Wannan matashin da kuke kallo yanzu haka jami'an tsaro na 'yan sanda sun riƙe shi yana bayan kanta a jihar Kano. Dalilin furta kalmar nan da ake na kokin iya kunu da ake furtawa, wacce ta zama sarar matasa a daidai wannan lokaci. Rundunar 'yan sandan jihar Kano, ta bakin mai magana da rundunar 'yan sandan, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, shi ne ya tabbatar da kama wannan matashi wanda yanzu haka yake riƙe a hannun jami'an tsaro. Hakan ya biyo bayan ganin wata mata da wannan matashi ya a gefen titi tana tafiya a jihar Kano, wanda ya bi ta kuma yake ci gaba da tambayar ta na ko ta iya kunu, ko ta iya kunu. Hakan ya sanya ya ƙure ta har ta kai ga fusata, ta kuma shigar da ƙorafi ga jami'an 'yan sanda, wanda tuni suka cika hannunsu da wannan matashi. Yanzu haka yake riƙe a hannunsu kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar a yammacin wannan rana ta Lahadi 17 ga watan 12 na shekarar 2023. Inda kamar yadda kuka sani, wannan kalma ta kokin iya kunu ta samo asali ne daga wani matashi wanda yake gudanar da barkwancinsa a kafafen sada zumunta, wanda ya nuna kansa a wurin budurwarsa da ya je fira. Suna cikin fira kuma yake tambayar ta kan cewar ko ta iya kunu, ita kuma take ci gaba da bayyana masa cewar ta iya sauran kalolin abinci, musamman ma na zamani, shi kuma yana nanata mata kalmar kokin iya kunu, wanda wannan kuma ya zama abin sara a bakin matasa maza da mata. Wanda hakan ya sanya wannan matashi ya yi wa waccan mata, inda yanzu haka kuma ta kai ga kama shi. Sai dai ko menene ra'ayinku kan wannan mataki? Sunana Fahad Kabir Maitata.
Ka san me?
Ina jin.
Na iya jollof ɗin taliya.
Kin iya kunu?
Na iya fried rice.
Kin iya kunu?
Na fuskanci kai ka ga abocin son tuwo ne, na iya tuwo.
Kin iya kunu?
Zan rinƙa gaishe ka da safe.
Kin iya kunu?
Zan rinƙa yi maka duk abin da kake so. Zan rinƙa.
Kin iya kunu?
Na fuskanci kamar.